Alhaji.
Sardaunan Maula fa ya dawo yana wata kwaɓa.
To.
Wato tambayoyin da aka yi mashi, saboda gudun kada wannan tambayar ɗaya a ci gaba da tuhumar shi. To amsoshin nan 100 da aka bada, shine ya dawo yana wani jagwalgwalo ciki, yana canza tambaye, ya maida ta sabon alkawari da tsohon alkawari. Yanzu aka ce tambayoyin Sardaunan Maula, to sai ya zama sabon alkawari ko tsohon alkawari. Da ya zama an riga an bashi amsa, to sai dawo yana birkita su, yana canza kalar tambayoyin da aka yi. Don me? Saboda ya guje ma waccan tambayar kwara ɗaya da aka yi mashi, ka a ce ya yi shiru, to sai ya zo ya ci gaba da jagwalgwalo cikin tambayoyin da aka yi. Bari mu ɗauko kwara ɗaya ka ji irin jagwalgwalon da yake yi. Farko za ka ji a tsohon alkawari ga yadda ya tambaye, amma in ya dawo sabon alkawari kuma Sai ya dawo kuma ya canza ta.
ya canza.
Ina fata an gane, sai ya canza wannan tambaye. Saboda haka ga kilif, ina so a saurare su kwara biyar. Ku masu yanke-yanke, ku yi haƙuri, kwara biyar ɗinnan ku jera su, ka ku raba su. Farko da ya dawo kan inna iddata shuhuri, bari ka ji yadda aka yi. Ka san a shaharan fi kitabillahi da muka kawo ko? Mun kawo magana ai jinasi a wurin.
Ƙwarai kuwa.
To sai ya dawo wai zai yi warwara kan magana jinasi. To sunan kalmar jinasi din, wallahi talla bai san yadda ake faɗin ta ba. Sunan kalmar ma kawai. Kuma ya maimaita a ciki ya hiso 50, amma cewa yake janasi. Kuma a ka'idar balaga, haramun ne a balaga, ba a cewa janasi. Jinasi zaka ce. In ka ce jinas, to akwai juyi a ɓangaren balaga da zaka iya sa ruhu, amma ka ce junas. Amma a ce janas, ba wannan a balaga kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Kuma ya maimaita ya kai so 50 fa a cikin kilif ɗin. Kakka ce ko mantuwa ce. Ina fata an gane. Bari mu shiga cikin abun. Farkon yadda aka ja aya, ka san aya ai sun yi ɓanna ciki, suka tsallake baki 13, zalika dinul qayyim ko? To yanzu wannan karan da ya zo ya sa a jata, shi mai aunaka aunaka ne ya ja, yana isowa daidai wurin inda ya wannan ɓanna, sai ya sauri ya ce mai ya tsaya nan. Wannan karan bai bari ya wuce ba, saboda bai san ko bai gyara wurin ba. Bari ka ji jan harko dai, na san ba za ku mance shi ba. Bari ku ji jan harko.
Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض.
Aha.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yayi.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Bayan haka.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Na san ba kuma ce inda aka tsallake ba, shine zalika dinul qayyim, kowa ya ji ko? To wannan karan a wannan tsohon alkawari ne. To a sabon alkawari, bari ka ji, ana jiya da aka yi saurin sai ya ce a tsaya nan.
Na karanta aya. Na ce Allah ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabil.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya isa.
To kaga wannan karan bai yadda aka wuce ba, dan daidai inda za a yi bannan ne sai ya ce ya isa, saboda bai san ko bai gyara wurin ba. To yanzu ka iya a wurin ma ka yi adalci, ka ce to wannan wurin wancan karon mun yi tsallake kuma sun gyara mana, haka yake.
Adalci kenan.
Adalci kenan. Ko mutanen ka sun ce malam yana da adalci. Amma kuka kasa wannan adalcin, kuma ba ku zo kuka ce gyaran da aka yi ƙarya bane na aye shi wannan, saboda ba yadda kuka iya, rubuce yake, shi ba ku musa ba. Amma ɓangaren fassara ne kuka musa. To me ya hana ku musa shi ma wannan aye din, ku ce ƙarya ne, zalika dinul qayyim babu ita wurin? Ai ya kamata in dai gaskiya ne musun naku nan ma ku musa, saboda kun san nan ko almajiri zai diba ya ce a ce ba ku kyauta ba. To a tsohon alkawari ka ji yadda suka ja aya, kuma ka ji yadda suka zo suka yi wannan gyaran ko? To mu je kilif na uku, wato a tsohon alkawari da ya yi magana, sai ya ce wannan watanni guda 12, sai ya ce hadisi ne ya zo da su 12n, ya ce a Arfa manzon Allah ya faɗe su guda 12 nan, haka ya faɗa a tambayar farko. Abin ga a tsohon alkawari bai faɗi wannan magana ba.
Ya faɗi.
In kun manta bari in tuna muku inda ya ce su watannin nan manzon Allah ne ya furta su a hadisi, ya ce a filin Arfa. Bari ku ji.
To kai dan Kala Kato, kawo mun aya fi Kitabin lahi, cikin littafin Allah da ta ƙirga mana watanni guda 12. Ga Qur'ani ya ce a cikin littafin Allah watanni guda nawa ne? Guda 12. Zo ka nuna mana su a cikin littafin Allah, cikin Qur'ani mai girma. In za ka kwantar da ɗan Kala Kato ka yanka shi da wuka, sai dai ka yanka shi, bai iya kawo, saboda a cikin Qur'anin ba inda aka lissafa su. Amma kuma Allah ya ce suna nan a cikin mai littafin Allah. Allah zai karya? Kenan ina aka samo wayannan watannin guda 12? A sunna, a hadisi ne aka san waɗannan watannin guda nawa? Guda 12. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Arfa, annabi ne ya faɗa, a hadisi aka samu.
Kun ji ai magana wannan sabon tsohon alkawari kenan. Tambayar da ya cewa ai a hadisi aka same su, annabi ne ya faɗa a Arfa.
Ƙwarai ku.
Manzo Allah ya faɗe su a hadisi, haka ne? To sai muka zo muka fiddo musu karatu, muka ce kai, ku saurara, duk hadisin duniya ga watanni guda huɗu inda manzon Allah ba a ji inda ya furta su ma da baki ba.
Ƙwarai ku.
Waɗannan watannin guda huɗu muka ce Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, ko ka ce Jumadal Akhira, duk ɗaya ne, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, ba inda aka ce ga manzon Allah ya furta waɗannan kalmomin shi da bakin shi, tunda ai kun ce shi ya kirkiri sunan da kenan ba su da suna, manzon Allah ya sa masa suna ko? To dole ai aji wata rana ya faɗi wannan sunan.
Ƙwarai ku.
To da bakin shi ma aji ya faɗi cewa Jumadal Ula ko Jumadal Thaniya, ba a ji wannan hadisin ba. Sai dai munasaba ta zance a kissoshi, a ce an yi kaza a cikin watan kaza, an yi kaza a cikin watan kaza, amma shi dai manzon Allah ma aji ya faɗe su, babu wannan.
Gaskiya ne.
Kaga har kalmar Jumada kawai ai akwai ta a hadisin ko? To amma a ce Jumadal Ula, Jumadal Akhira ko Thaniya, ko a ce Rabi'ul Awwal ko Rabi'ul Akhir, ya zama manzon Allah ne ya faɗa. Yana da kyau ka gane abin da nace sosai wajen tambayi.
Gaskiya ne.
Dan kaka je ka ɗauko wani tarihi, wata kisa, a ce an yi kaza cikin watan kaza. A'a, tunda kun ce shi yasa sunan, ai dole a samu wata rana wani dalili yasa ya faɗi sunan, sai aka je aka riƙe ko?
Ƙwarai.
To ba a ji inda ya faɗa ba kwata kwata duk hadisi. To da muka zo muka ce babu wannan hadisin, kaga ai shi ya ce a Arfa manzo Allah ya faɗi abin ko? To bari ku ji yanzu da muka ce mai babu, bari ku ji abin da ya ce.
Banda watan Ramadan babu watan da Qur'ani ya kira da sunan shi. Kuma Qur'ani ya ce suna nan a cikin littafin Allah. A ina muka gansu? A sunna ta Annabi Muhammad Duk da jiran kara gato ya ce ai a cikin sunnan ma guda nawa aka samu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai guda huɗu da har yanzu a cikin sunnan ma ba a gansu a cikin hadisi ba. To Alqur'ani mai girma ya ambaci ɗaya, ka yarda da cewa suna ta ƙara wasu dai kenan ko ba da kawo su duka ba dai, ka yarda da cewa suna ta me ta ƙara wasu. Ai ta kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Wallahi ba ta biya ba. In dai dalilin shi Qur'ani, saboda babu watanni guda 12 baka ga sunan su Rabiul Awwal kaza kaza har zuwa kwana 12 nan, dalilin haka kace Qur'ani bai isa ba da ba. To gashi ai a hadisi ma mun hiddo ma gibin da baka yi tsammanin akwai shi ba.
Ƙwarai ku.
Ko?
Mai tsammanin akwai.
To yanzu tambayar da gare mu, duniya ka gaya mawa a garin Jega, ka miƙe cikin tambayar ka ta biyar ka ce a Arfa manzon Allah ya jero waɗannan watannin guda 12. Yanzu yaya wannan magana? Ƙarya kake kenan?
Dole ne.
Duniya da ka gaya mawa ka ce a Arfa ne manzon Allah ya miƙe ya faɗi waɗannan watannin guda 12, ya ce kaza, ya lissafa su. Kenan a nihin ka ba su da suna da ran nan ya raɗa masa suna. Gashi kuma mun fiddo maka gibi, muka ce wannan kalmomin na guda huɗu babu. To yanzu yaya kenan?
Ga kasara.
Kaka sare kaka, kaga yanzu ya canza tambaye ko?
Ya canza ta.
Tunda shi ya faɗa ya ce a Arfa manzon Allah ya jero waɗannan sunakin, muka ce mashi a'a, a hadisi dai a samu manzon Allah ya furta waɗannan sunaye guda huɗu ma, manzon Allah aji ya ce Jimadal Ula ko Jumadal Akhira.
Hadisin ma a ce wasu.
Eh, a ce wasu a hadisin ma, a ce Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, muka ce ba a samu wannan a hadisin ma naku ba. Kenan kaga tambaya ya canza ta ko bai canza ta ba?
Ya canza ta.
To sai mu yi gaba, wani abu kuma da zaka lura da shi. Mun yi magana akan kalma ta jinasi. Bari ka ji. Kalmar jinasi da muka ce jinas shine a shara-shaharan fi kitabillahi. Sai muka ce jinasi ne da wancan. To bari ka ji yadda ya faɗi kalmar, ya maimaita ta a iya nan ma inda zan kunna muku, akalla sai ka ji ya faɗa so 13 kuma bai faɗa daidai ba. Ja yake cewa a ilimin balaga kuma babu dalili da zaka ce janasi. Na farko jinasi yake, wani dalili da zai hana ka ce jinas, akwai ka'ida ta balagar da zaka iya cewa ju, amma ka ce janas babu wannan. Saurara ka ji.
Sai masu ilimi da imani sai su riƙa cewa laqad labistum, hakika kun zauna, fi kitabillahi, a duniya, ila yawmil ba'th, har zuwa ranar tashin alkiyama. Suka ce to ga aya a nan wurin ta ambaci zaman da mutane suka yi a duniya, sai aka ce me? Fi kitabillahi. To saboda haka kitabillahi da aka ambata a can, da aka ce fi kitabillahi, ana nufin watanni guda 12 a nan zaman, wato guda 12 ne a nan zaman duniya da muka yi. Tun da dama ya nan duniya ne ake ganin watanni. Tun da gashi zaman da aka yi a duniya Ƙur'ani ya kira shi da kitabin lahi. To in baka yi karatu ba sai ka ɗauka cewa ilimi ya kawo. Sai ce ai akwai abin da Larabawa suke cewa janas. Suke cewa me? Janas. Shi ne a samu baƙin guda biyu duka baƙin iri ɗaya ne, amma fasarar daban-daban ne, wannan fasararsa daban, wannan fasararsa daban. Abin da zai baka dariya shine wannan kalma ta janas din da ya ce akwai janas, har ya zo a Qur'ani. A Qur'ani ma babu inda Qur'ani ya ce masa akwai janas. A cikin littattafai ne ya ga janas ɗin a rubuce a littattafan balaga. Amma tunda wannan za ta biya mashi buƙata, yanzu ya yarda da ita, har da ita yake kama hujja akwai janas. Dan kara kato da ne hankali. Me ya hada ka da maganar janas? Kai da hadisai ba baka yarda da su ba, balantana rubutun da wani malami da ya yarda da hadisi ya rubuta. To bari warware muku matsala guda biyu. Janas da gaske ne akwai janas. Kafin da je da muku bayanin menene janas, ku gane adama ya kwamsa. Shi abin da ya kira da janas ba shi ne janas a larabci ba.
Alrama ka je ta mai mata kalmar janas, to ba janas ake cewa ba, alga ta malam, daga yau ka riƙe. Mu nan ko dan sakandare a nan makarantar masu suka International Schools ya sake ya rubuta mana janas da wasali sama ja, bai ce ji ba, Bilal zai masa an zane shi. Dole ne sai an ladabtar da shi. Ka riƙe da kai, in dai a ilimin balaga ne, dole sai dai ka ce jinas, kuma akwai dalili da zaka iya cewa ju, amma dai janas a ilimin balaga babu wannan abun. Ka riƙe daga yau. To kuma wai wanda bai iya faɗin sunan abun ma, kuma shine zai ci gyara a cikin abun. Kuma shi Ƙur'ani Allah ya gaya maka ai yaren larabci ne, dole sai ka san larabci. Ilimin balaga kuma ilimin larabci ne. Don haka mu ka sani, ni fa makaranta gare ne da nake koyar da larabci, muke koyar da ilimin muka daban-daban. An ce ba muna gaba da yare ne ko muna gaba da ilimi?
Ko alama.
A'a, mu ƙarya ne, ba mu yadda ai ma annabi ba.
Gaskiya ne.
Ko baka gane ba ne?
Haka yake.
Mu nan gidan larabci ne inda ake koyar da shi. Kuma Allah ya gaya mana sai ka san Qur'ani, sai ka san larabci ma ka iya sarrafa Qur'ani, dan ya ce ma hamim tanzilun minar rahmanir rahim.
تنزيل من الرحمن الرحيم.
Da kyau.
كتاب فصلت آياته.
Ya yake?
قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Allah ya ce littafi ne tanzilun minar rahmanir rahim, saukakke ne daga Allah mai rahama mai jin kai. Sai aka ce kitabun littafi ne, fussilat ayatuhu, da aka rabe ayoyin shi daki daki. To da wani yare? Sai Allah ce qur'anan arabiyyan, wato abun karatu ne na larabci, amma liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke sanin larabcin.
Gaskiya ne.
Kenan sai kana sanin larabci ka iya sanin cewa an rarrabe shi daki daki. Ya za ka gane mufrad, ya za ka gane jam'i, ya za ka gane madi, ya za ka gane mudari'i, ya za ka gane mustaqbali, duk wani abu ya za ka fahimce shi in baka san larabcin ba. Wa kazalika anzalna hukuman.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
Allah ce haka muka saukar da shi hukunci ne na larabci. Kenan shi Qur'ani da larabci aka saukar da shi, wajibi ne ka san larabci matuƙar kana so ka isar da saƙon da ke cikin Qur'ani.
Ruwa ne ya kare ma ɗan kada.
Ka gane duk wannan tsalle-tsallen da yake yi, tambayan nan ce guda ɗaya talin tal yake tsoro.
Ƙwarai kuwa. Ta ce.
Tunda ba 100 yayi ba, sai aka ba shi amsa lokaci ɗaya. Kuma sai ya zo yana jagwalgwale da sunan ɗauraya. To wai ɗauraya ko shirme?
Shirme dai.
Tunda ka zo kalmar jinas kawai baka san ya ake cewa, baka san ji ake cewa, baka ci gaba da cewa ja, kuma ka faɗa ya kai sau 50 a cikin ɗan kilif ƙarami.
Ƙwarai kuwa.
To ita tambayan nan fa tambaya ce ƙwara ɗaya. Muka ce tunda ka yi 100, to ga ƙwara ɗaya, ƙwara ɗaya ya take? Shine Ga hadisi da muka gani a cikin Sahihul Bukhari wanda aka ruwaito shi hadisi na 364 cewa sadda wai ana gyaran ginin Ka'aba sai suka ce manzon Allah ya yi tsirara. Kuma sai muka karanta a cikin Tarihu Tabari, a Tarihu Tabarin nan in ka diba shafi na 530 a cikin mujalladi na ɗaya da shafi na 285 a cikin mujalladi na biyu, aka nuna ya yi wannan abu ne yana ɗan shekara 35, lokacin ya auri Khadija da shekara 10, aka ce ya yi tsiraici. Muka ce wannan ƙarya aka yi ma annabi.
Ƙwarai ko.
Ya aka yi muka gano ƙarya ne? Sai muka ga shi Jabir ɗan Abdullahi wanda aka ce ya ce tare da shi aka yi abun, sai muka ɗauko tarihin shi muka ga ko haihuwar shi ba a yi ba, sauran shekara 3 a haife shi. Kenan ko cikin shi ba a yi ba.
Ba a yi cikin shi ba.
Ba a kai ga yin cikin shi ba tun da sauran shekara 3 a haife shi, sai ya ce tare da shi aka yi abun. Sai muka gane kawai Bukhari ne ya zanna ya shirya wannan labari, ba a yi shi ba.
Gaskiya ne.
Ga kuma littattafan da muka karanta muka bada wannan amsa, miƙo su duka. Na farko, ni abin da nake nema, shin ba muna da 'yan boko ba?
Ƙwarai ko.
Dan Allah 'yan boko mu, ina so wannan littattafan duka akwai su na turanci. Dan Allah ku ɗauko da turanci ku karanta. Kaga wannan Hadarar Jabir ne, ga nan tarihin shi Jabir ɗin ne, ga nan na turanci ne ma. Da Allah 'yan boko musu nema shafi na ɗaya zaka diba, zaka ga inda aka nuna cewa shi Jabir ɗin nan an haife shi ne kafin hijira da shekara 15. Ka gan shi? Sannan kuma ga Tarihu Ɗabar, shi ma akwai na turanci shi, ga shi nan 06 ne. Sannan ga Sahihul Bukhari, shi ma akwai na turancin shi.
Ƙwarai ko.
To ina so ku ɗauko wannan labarin duka tunda akwai shi na turanci, 'yan bokon mu ku ɗauko ku duba Sahihul Bukhari hadisi na 364. Sannan sai ku duba shi Tarihu Ɗabar ɗin mujalladi na ɗaya shafi, shi wancan hadisi na 300 ne da 64, wannan kuma shafi ne na 530. Sannan sai kuma shafi na 285, shi kuma a mujalladi na biyu. Nan za ka ga tarihin, ka gane abin shiri ne kwata-kwata, tun da sadda ya ce an yi ginin Ka'aban nan, shi Jabir da aka ce da shi aka yi abun, ya ce tare da shi aka yi, sai muka ga kuma sauran shekara 3 a haife shi. To ku duba na turanci mana ku karanta, da Allah ku isar da wannan saƙon. To ya tabbatar babu ƙofa ta fassara wannan hadisin, tunda yanzu misali bayan ya warware wannan matsala ta cewa an haifi Jabir ɗin ma tukun, sannan sai mu je kan to shi wannan hadisin da ya ce manzo Allah ya tsare ci, wace aya ya fassara? Tunda kun ce hadisi yana fassara aya ne. Sannan muna so mu ga shin mutunta annabi ne nan kuka yi koko ci masa mutunci?
Ƙwarai ko.
Tunda kun ce da yana fassara aya, dole sai kun nuna ku ce to ai ga ayar da ya fassara. Ba za ka samu ba ko har abada.
Babu.
Kuma Qur'ani ya ce mana kai annabi fa yastahayi minkum, wato fa yastahayi Minkum.
minkum.
Shi annabi yana jin kunya ku. Shin wanda yake yin tsiraici shine za a zo a ce maka mai kunya? Kenan kaga ƙarya aka yi wa annabi.
Ƙwarai ko.
Kuma wa innaka la'ala khuluqin azim, annabi mai kyakkyawar ɗabi'a ne. Kuma Allah ya gaya mana duk wani manzo da za a aiko, kafin a aiko shi ma sai an same shi dama mutumin kirki ne, dan ma ka a goranta mashi wani abu.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce qalu ya Salihu kada kunta fina marjuwan. Aka ce Annabi Salihu kana da daraja cikin mu tun kafin a yi maka wahayi, qabla haza din kenan.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu duk wannan tsalle-tsallen da yake so yake kauce ma ansa wannan hadisin, kuma wallahi bai isa ba. Saboda haka wannan jagwalgwalo da kake da sunan ɗauraya, barin shi zaka yi, dole ka zo ka amsa wannan tambayar kwara ɗaya talin tal, ita ce kawai ake jira wurinka.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin.